A Nijar ɗin nan, kafin ka zo Nijar, kamar sauran ƙasashen suna fama da matsalar cin hanci da rashawa. Me ka shirya don yaƙi da wannan abu?
Lalle babu shakka ƙasashenmu na Afirka mahi yawan lokaci suna fama da wannan matsalar ta cin hanci da rashawa. Ni kuma na yi niyya in yaƙi rashawa da cin hanci.
Ta wace hanya?
Ta hanyoyin wanda suka dace na a ce ma mutane in suka yi haka ba za a bar su ba. Kuma wannan maganan na yi ta, kowa ya ji. Yanzu na fara naɗa mutane na, kuma na sa musu ido. Su da kansu kowa ya san da in aka ci gaba da irin abin da aka saba yi, wallahi ba za mu zama tare. Yanzu wata na 7 ban idasa naɗa mutanen da ni ne na ɗaura musu nauyi kuma na ba su amana. Amma ran da komai ya ƙare, ina so jama'a su sa mini ido. Iyakan abin da nake iya yi zan yi shi. Ko da yake ni na san da yaƙan wannan matsalolin yana da wuya. Yana da wuya saboda muna cikin zamanin demokrasiyya. Wato ba za ka iya ka ɗauki matakai kamar gwamnati ne na inda babu irin wannan doka. Za mu bi hanya abin da doka ta tanada, kuma za mu ƙwace ma ƙasa haƙƙinta ga mutanen wanda suka ci amana.
Ɗaya daga cikin wuraren da aka fi magana cin hanci da rashawa, tattalin albarkatun da Allah ya baiwa Nijar, uranium, gishiri, man fetur da sauransu. Akwai wasu canje-canje da ka kawo ko kake shirin ka kawo cikin wannan masana'antu?
Uranium a da ne yake kawo kuɗi ga Nijar. Yanzu babu kuɗi a uranium tunda kamfanin gudan mun rufe shi, gudan uranium da ke haƙowa yawan nashi ya rage ƙwarai, kuma farashi shi an san an tsaida shi, an riga an tsaida shi, hanyar da ake bi hanya ce guda, babu matsala cikinta. Petrol yanzu abin da muke ɗauka kan petrol ɗin namu haraji ne kaɗai. Ba mu saida petrol, kamfani ne da mu da 'yan Chinese muke ciki, muna saida baril kamar 16,000 kowane wata, shi ma babu damar cin hanci wanda ake iya magana a kai. Abinda inda akwai cin hanci cikin aikin jami'an gwamnati ne wanda suka kula da aikin ƙasa, in soji ne, in police ne, in gendarme ne, in mutanen lampo ne, in mutanen duwan ne, in mutanen likita ne, in mutane a ko ina inda akwai idara, a nan ne jami'ai suke aiki wanda bai dace ba, su ba da kwangila da tsada, su ba da ta ba bisa hanya ba. Nan ne yadda ake gudanar da iko kullum, nan ne akwai manyan-manyan matsaloli.
Excellency, magana Faransa ne da ta yi ka ɗauka ta sani nake son in ji sharhin ka game da ƙorafe-ƙorafen da mutane da ƙasashe suke ta yi game da alaƙar Faransa da ƙasashen da ta mallaka a Afirka.
Kuma nan ne ya kamata.
Kana gani ya kamata su ci gaba da alaƙa da ita ko su nemi maraba da ita?
Akwai abu guda wanda ya haɗa mu da Faransa, shine kuɗin na namu sefa da yake har yau yana rataye ga euro sabilin irin garanti da Faransa ta ba da. Mu ƙasashe takwas ne wanda muke cikin wannan yanayi. Lalle akwai sauyi da aka kawo shekaru 2 da suka gabata, saboda yanzu ba mu da cikin compte na français, ba shi ba ne ke ba mu garantie directement, kuma ba sa cikin conseil d'administration namu. Amma har yanzu da yake kuɗin nan namu yana rataye ga euro saboda Faransa ce ta ba da garantie, ita ce matsala. Banda wannan ba mu da wata alaƙa Da mu da Faransa.
To ko wannan ba abin da zai kare ba ne, don Faransa ba za ta daina wannan rikon ba ko?
Muka so, in yau muka shirya, muna iya mu gan in bai da amfani, mu sa a tsaida shi.
A daina shi.
Kamar mu ka ɗauki Niger, Franc CFA ƙarfi gare ta sabilin tana rataye da euro, kuma ba ta flotte kamar yadda ake gai.
Amma Excellency, na kwana game da maganar yin kuɗi bai guda na ƙasashenmu na Afirka baki ɗaya su
Ba su ba, mu ba wannan ba ne muke niyan mu. Niyan mu ta farko yau mu ce a ce muna da kuɗi a nan ECOWAS namu na wannan ƙasashe.
So ana
Mu Niger, fiye da kowace ƙasa mukan so mu samu wannan kuɗin, saboda kaga Niger ita a kasuwance babu ƙasa da take da alaƙa da ita kamar Najeriya. Najeriya naira ba ta da amfani, kullum tana faɗuwa. Mu kuma kuɗinmu akwai ƙarfi. Kenan babu wani abu da za ka iya ka sana'a shi nan Niger kuma ka saida shi Najeriya. Sabilin kuɗin yana da ƙarfi. Ƙarfin nan na wannan kuɗin shine zai hana Niger ta samu masana'antu. Kenan mu kowa son ya zamanto da mu da Najeriya kuɗinmu guda. Domin wannan kasuwar ta Najeriya mu iya mu saida kaya, kayan kiwo, kayan gona, amma kayan masana'antu da ya kamata mu yi. Kenan mu a ECOWAS kullum muna ce ma 'yan uwanmu na Najeriya ya kamata mu yi tafiya tare ta yanda wata rana ba tare da mun ɓata lokaci ba ya zamanto kuɗinmu guda.
Iri ɗaya.
Mu mun yi gane ma a ce muna tare da kuɗi guda da Najeriya maimakon a ce muna da kuɗi da waɗansu ƙasashe. Amma akwai sharaɗi, kuma ni ina aiki don hakan ya tabbata wata rana. Kuma nikan so a Najeriya a kula da wannan matsalar nan ta kuɗi, domin Najeriya ta shiga sahun gaba na neman umla guda a nan ECOWAS.
Excellency, tambaya ta ta ƙarshe, fasalin mulkin nan naka, mutane sun ce sun daɗe ba su ga za a ganka kana tafiya da mutane zaune cikin talaka ƙarƙashin ice ka tsallaka ruwa. Na zo nan ya mai ake cewa ai sai ka ga shugaban ƙasa da mota biyu ya wuce ba ma dogare. Wani irin fasalin mulki ne wannan kake sa?
Don me? Ni gani nake haka nan ne, daidai ne.
Ana abin yana ba mutane mamaki da yawa, don ba sa kasan shugabanninmu na Afirka za ka ga mota 100 tare da shugaban kasa, ba hanya ba, an ce duka buɗe hanyoyi, kowa ya bi duk inda yake so.
To inda ni gani nake haka nan ne ya kamata a yi, kuma za mu ci gaba da haka insha Allah.
Excellency, mun gode ƙwarai da gaske. A jama'a, kun sari shugaba Muhammad Bazoum, shugaban jamhuriyar Nijar, wanda muke fira da shi yayin da ke kammala watanni 7 8 yana kan karagar mulki a nan fadarsa ta birnin Yamai. Muna gode masa ƙwarai da gaske da bayanan da yi kan ƙasashenmu na Afirka da ita kanta Nijar, da kuma ɗawainiyar da suke ɗauka na ganin an magance matsalolin da ake fuskanta. Allah sa a wanye lafiya. Excellency, merci beaucoup.